Sharhin Izzar So kashi na 50. Mai saurare, barkanmu da ƙara kasancewa da kai a cikin filin sharhinmu na Izzar So, inda muke ɗauke da sharhin Izzar So kashi na 50 wanda zai zo muku a wannan satin. Mai saurare, mun san ka tsaya da tunanin cewar shin ya zama zai kasance tsakanin wato Hajiya Nafisa da wato Hajara ƙanwarta, da shin wannan yaro Aliyu ɗan gidan Matawalle yana nan a raye ko baya raye. Mai saurare, gyara zama domin jin cikakken sharhin da muke ɗauke da shi akan wato Izzar So kashi na 50 kamar yadda za mu kawo maka shi a halin yanzu. Amma kafin nan, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken sharhi. Babu shakka mai saurare, kamar yadda ka kalli Izzar So kashi na 49, babu shakka shirin ya zo da wani sabon salo wanda mai saurare kuka kalli abin da ba ku yi tunani ba, kamar yadda wato kuka yi tunanin cewar wato Hajiya Sara za ta juyawa wato likitan nan tunaninsa da kuɗi, inda za ta ruɗe shi ya fasa faɗar wannan sakamako na asibiti. Inda wannan likitan, saboda tsoron Allah da yake da kuma amanar da take tare da shi a dangane da Matawalle, ta sanya bai juya wannan sakamako ba, inda ya faɗi gaskiya cewar Hajara 'yar gidan Matawalle ce. Wannan faɗin cewar Hajara 'yar Matawalle ce, babu shakka abin ya girgiza Hajiya Sara da Hajiya Nafisa sosai. Hajiya Nafisa abin da ya girgiza ta shine saboda kasancewar ita ce 'yar Matawalle, yadda yake ji da ita a duniya, kasancewar ba ta da kowa, wato ƙani kowa. Hakan ce ta sa Matawalle yake ji da wato Hajiya Nafisa, sai gashi kuma wata ƙanwar tata ta bayyana. Inda kamar yadda kuka ga cewar Hajiya Nafisa ta tsaya tana gaya wa Hajara wasu dokoki wanda dole sai ta bi ta, inda ita ma ta nuna mata cewar zaman lafiyarta shine ita kanta ta girmama ta, ita ma za ta girmama ta, matsawar ba ta girmama ta ba, ba za ta girmama ta ba. Mai saurare, akwai wani takun saƙa a cikin zaman Hajara wato da Hajiya Nafisa, domin Hajiya Nafisa ba ta da ilimin addini ko kaɗan. Jani talauce, kamar yadda a Izzar So kashi na 30 zuwa 32 da wato Umar Hashim ya gaya mata haka. Hajiya Nafisa ba ta da ra'ayin kanta, juya ta ke yi, abin da Hajiya Sara ta nuna mata shi take yi. Don haka ita kuwa Hajara tana da ilimin addini da na boko, don haka ra'ayin kanta take bi. Dole akwai wani takun saƙa da zai faru a zamansu a cikin gidan nan, domin kuwa Hajiya wato Nafisa ba za ta taɓa jurar wato raini ba, ita ma Hajara ba za ta juri raini ba, inda Hajara take ganin cewa ba za ta raina ta ba saboda yadda take jin kanta cewa 'yar Matawalle ce, ita ma 'yar Matawalle ce. Kuma haka zalika auren Matawalle yana nan fa, sai dai har yanzu masu saurare mun san kuna cikin taraddadi cewar wace ce wadda Matawalle zai aura, amarya ce, yarinya ce ko kuma babba ce. Sannan haka zalika zuciyarku mun san tana raya muku cewar anya kuwa Matawalle ba zai mayar da babar Hajara ba wato a mazaunin matarsa, saboda dama can abu ƙalilan ne ya raba su, ba wani abu ne mai ƙarfi ba. Babu shakka mai girma Matawalle a halin da ake ciki zai iya mayar da babar Hajara, domin kuwa dama can yana santa, bare kuma yanzu ga wannan bayyana ta Hajara a mazaunin 'yarsa ya ƙara ɗinke alaƙar da take tsakaninsu. Kuma haka zalika yanzu hankalin Matawalle ya karkata a neman wato ɗansa wanda ya ɓata, wato Aliyu. Wannan yaro har yanzu mun san kuna tunanin cewa wato waye wannan ɗan? Shin yana nan a raye? A ina za a same shi? Wacce iriyan rayuwa yake ciki yanzu? Yana cikin hali na jin daɗi ko kuma yana cikin hali na mara daɗi? Masu saurare, mun san duka kuna yin wannan tunani. Sannan haka zalika mafi akasarin masu saurare idan muka yi sharhi ko kuma mu ce suna yi mana comment akan cewar wato shi Umar Hashim babu shakka shi ne ɗan Matawalle. Umar Hashim ɗin ne bai sani ba, shi ma kansa Matawalle sani ne bai ba.
A dangane da wannan wato tunani da kuke, masu sauraron mu, babu shakka Umar Hashim zai iya kasancewa ɗan gidan Matawalle, amma kuma zai iya kasancewa ba ɗansa ba. Masu saurare, mun san za ku yi mamakin jin wannan daga gare mu cewar wato Umar Hashim zai iya kasancewa ɗan Matawalle, zai iya kasancewa ba ɗansa ba. Masu saurare, mun san cewar kuna so a ce Umar Hashim ya kasance ɗa ga Matawalle saboda kuna ganin shirin zai fi ƙayatarwa a haka. Amma kuma masu sauraron mu, Umar Hashim ba lallai fa ya kasance ɗan Matawalle ba, domin kuwa akwai sauran rina a kaba. Kasancewar wato Umar Hashim ya zama ba ɗan Matawalle ba zai ƙara haifar da wani abu wanda ba ku yi tunani ba. To shin idan Umar Hashim ba shi ne ɗan Matawalle ba, waye wannan zai bayyana a mazaunin ɗan Matawalle? Babu shakka bayyanar ɗan Matawalle akwai wani sabon salo da zai shigo da shi a cikin shirin Izzar So. Domin kuwa wannan ɗa na Matawalle zai zo da wasu abubuwa waɗanda ba ku yi tunani ba. Shin wannan ɗa na Matawalle yanzu haka a rayuwar da yake yi, mun san dai yanzu a shekarun da aka kintata dole yanzu ya girma, domin ita kanta Hajiya Sara a yanzu haka ta girma, bare shi da yake a mazaunin yayanta ya ba ta wajen shekara 4. To idan ya zo zai kasance ya zo da iyalinsa ne ko kuma a'a yana nan yana gararan basa da hankalinsa ko ya haukace? Duka waɗannan ababen tambaya ne akan wannan ɗa Haidar wato Aliyu na ɗan gidan Matawalle. Babu shakka mai saurare, a cikin kashi na 50 na Izzar So shirin zai zo muku da wani sabon salo a cikinsa, domin kuwa a nan ne za ku ga warwarar yanda zama zai kasance tsakanin wato Hajiya Nafisa da kuma ƙanwarta Hajara, domin Hajara ba za ta taɓa fuskantar raini ba. Kuma a nan ne za ku ga yanda mai girma Matawalle zai duba zuwa yanda zaman Hajara da Nafisa yake. Shin mai girma Matawalle zai koma son Hajara ne kaɗai ya ƙyale Hajiya Nafisa, ko kuma a'a zai nuna ƙauna ne gabaki ɗaya a gare su? Duk da Hajiya Sara ta yi wa mai girma Matawalle wannan tambayar, inda ya ce sam ba zai taɓa nuna fifiko tsakanin 'ya'yansa ba, duka 'ya'yansa ne, dole zai nuna ƙauna a gare su gabaki ɗayansu. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, abin da Hajiya Sara da Hajiya Nafisa suke shiryawa, babu shakka matsawar abin ya fashe mai girma Matawalle ya sani, babu shakka dole ƙaunar da yake yi wa Hajiya Nafisa za ta yi ƙasa, ya ɗauka ya ɗora wa wato Hajara. Duk da a yanzun ma yana mugun son Hajara sosai, duba da bai taɓa sanin yana da wata 'ya ba sai ita. Dole zai so Hajara sosai saboda sabuwar 'ya ce a gare shi. Babu shakka Izzar So kashi na 50, masu sauraron mu, kada ku bari wannan shiri ya huce ku, za a saka muku shi wannan satin. Izzar So an tanaji shirin da yawa masu sauraron mu, mun san wasu suna tunanin cewar kar fa a ce an ƙara tafiya hutu. To tafiya hutu ba za a tafi hutu ba, domin kuwa akwai shirin yanda ya kamata a ƙasa. Dama wancan abin da ya sa aka tafi hutu, hutun sallah ne, amma yanzu ba lissafin hutu. Ku kasance masu jin daɗin wannan shiri wato na Izzar So, domin kuwa akwai ƙalubale wato da wani tsaiko a cikin wato Izzar So kashi na 50 wanda za ku gan shi, domin kuwa lissafin Hajiya Sara kwata-kwata ya riga ya birkice. Ita kanta Hajiya Nafisa tana dab da juyawa wato Hajiya Sara baya. To kun ga kuwa idan Hajiya Nafisa ta juyawa Hajiya Sara baya, to Hajiya Sara ba ta da wani sauran kataɓus, domin kuwa wannan shiri nata tana yin sa ne domin ta rusa Hajiya Nafisa kuma ta rusa wato Umar Hashim da kuma wato shi kansa mai girma Matawalle. Babu shakka wannan shiri na Hajiya Sara na ta rusa wato Alhaji Matawalle da kuma Hajiya Nafisa, babu shakka wannan shirin ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda bayyanar Hajara a gidan nan zai katse dukkan wasu abubuwa, kuma Hajara za ta iya gano dukkan abin da Hajiya Sara take shukawa, domin kuwa A yanayin Hajara ba ta tsoron kowa, ba ta shakka kowa. Mai saurare, kar mu cika ka da surutu dai, wannan dai shine ɗan takaitaccen shirin da muke ɗauke da shi akan Izzar So kashi na 50. Kada ka bari wannan shiri ya wuce ka, domin kuwa za ka ci dariya, za kuma ka ga wani abin mamaki da zai faru. Mun gode mai sauraron mu bisa sauraron wannan tasha tamu da kuke yi a kowane lokaci. Kada ka manta, idan baka taɓa dangwala mana alamar subscribing ba, ka dangwala mana alamar subscribing ɗin nan da take hannunka na dama, sannan ka danna ƙararrawa. Domin haka ne zai ringa baka damar samun labaranmu da bidiyonmu da zarar mun ɗora za mu sanar da kai. Mun gode mai sauraron mu. Sannan dai kada ku manta, wannan shiri na Izzar So ana sanya muku shi ne kaɗai a wannan tasha ta Bakori TV. Haka zalika wannan tasha tamu muna kawo muku wato shiri ne a dangane da abin da ya ƙunshi shirin da kuma sanarwa mai mahimmanci a dangane da abin da ya shafi shirin. Mun gode masu sauraron mu bisa sauraron wannan tasha tamu da kuke a kowane lokaci.